Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani shirin namu na Manuniya. Kamar yadda aka sani, wannan shiri yakan tattauna ne dangane da al'amura da ya shafi mu kai tsaye ko kuma a kaikaice, walau a garin da kai mai kallo kake kallo ko kuma a wani gari daban ko kuma a wani sassa na duniya. To a yau ma na tare da abokin gabatar da shirin nawa.
Rukayya Mas'ud.
To Malama Rukayya, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wato ni ne kike burge ni murmushi. Gaskiya. Ina son ki da wannan murmushi. Domin kin san shi murmushi wani abu ne wanda yake da tsada, amma kuma ko sisi ba za ka kashe ba.
Haka ne.
Kuma yana da amfani a jikin ɗan adam. Ban san ko kin hararo haka ba.
Haka dai ake cewa.
Ok, baki hararo ba kenan. To ai murmushi yana da amfani a jikin ɗan adam matuƙa gaya. Domin duk lokacin da ka ɗora fuska, to wasu jijiya a jikinka ka takura su. Eh. Sannan nakan ji malamai suna cewa a addinance mai murmushi bai tsufa da wuri.
Ok. To ka ce mu ƙara ke.
Yawwa, gaskiya dan kan ke ko gonan auduga.
To.
Gaskiya wa masu kallon gani ko?
Kana ƙara samun
Na gaya muku wannan ne murmushi ne, to da wuya ka garanta ya ɓaci. Ke ba ɓata miki rai ne wai?
A ina fushi mana.
Ban taɓa gani ba.
A ina yi. amma dai
To dan mun me zan miki ranki ya ɓaci?
To sallah zan gaya maka?
Eh mana.
A'a. Ina fushi, amma ka san shi fushi ba shi da amfani ai.
Eh, gaskiya.
A lokacin da ranka ya ɓaci, ka ɗan creating abin da zai kwantar ma da hankali.
Gaskiya.
Komai sai ya wuce.
Ikon Allah, dan ni tun da nake ban taɓa gani kin yi fushi ba ne. To shikenan, masu kallo, yau za mu tattauna ne dangane da wani abu da muka ɗauke shi wasa. Eh, wasa ƙwarai da gaske. Bidiyo ne wanda yake mafi yawancin iyaye sun kalle shi, to amma ra'ayi ya bambanta da irin kallon da aka yi mishi. Wa'yansu za su ce wannan ba su da kunya. Wa'yansu za su ce o zamani ya kawo mu. Wa'yansu za su ce tir, Allah shi kyauta, in fito social media ina wannan magana. Shi yasa na ce kowa da irin fuskan da zai kalli abun. Bahaushe yana cewa menene fuska ne? Fahimta fuska ce ko?
Gaskiya.
Kowa da yadda yake fahimtar Yes.
Fahimtar abubuwa. Ƙwarai da gaske.
Idan muka duba yanzu, Rukayya, ki tafi kasuwa. Suwa suka fi yawa a kasuwa?
Mata.
Madalla. Da za ki tafi titi za ka ki dinga tafiya. Suwa suka fi yawa?
Maza.
Maza.
Na'am.
Anya?
Eh, to ko in ce duka, both maza da mata.
To a kuma population ma, to yawan mutane na duniya, suwa suka fi yawa?
Gaskiya mata mun fi yawa.
Madalla.
Dan ko haihuwa aka yi, zaka ga an ce in ka je asibiti zaka ga let's say 'ya'ya 10 aka haifa, to 'ya'ya takwas ɗin nan mata ne.
Masha Allah.
Guda biyu ne maza a cikinsu.
To, ko da makabarta kika tafi, in kika ga an wuce da gawa 10, ƙila a cikin biyu da zaki samu mace.
Mazan sun fi mutuwa.
Eh, wajen takwas duk Maza ne.
maza ne. Na'am.
Idan kika shiga layi kuma za ki dinga ganin, musamman aka ci miki bayan sallar isha a arewacin Najeriya.
Na'am.
Inda ake bayan sallar isha aka fi yawan zuwa taɗi. Ko? To za ki ga 'yan mata
Wallahi.
da yawa.
Kamar jamfa a Jos.
Yawwa. Wata ma za ki ga tana cewa Allah ya haƙuri da Allah, barin zo in je in sallama wancan.
Wancan.
Kin ga mazan sun yi ƙaranci kenan.
Sun yi karanci ƙwarai.
Kin gani? Amma matan Suna da yawa.
suna da yawa. Wallahi. Dan ba zan taɓa manta ba, akwai wani taro da wata malama ta taɓa gayyata, ta ce tana gayyatar 'yan mata a wani hall. Na manta sunan dai malama, a nan garin Kaduna. To da ta je ta ga taron mata, sai ta ce, "A ni cewa ne a tara min 'yan mata. Ban ce da matan aure ba." Sai aka ce, "Malama, ai dukan mu nan 'yan mata ne." Ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gaskiya maza a dinga aure."
Kin gani?
Yanzu nan duka 'yan mata ne, aka ce naka nan 'yan mata ne. Wallahi saboda kaga population na mata yayi yawa yanzu.
Yayi yawa.
Set by set. Akwai 'yan 30, akwai 'yan sama da haka, akwai 'yan 10, ga su nan 'yan mata bila adadi.
Kuma 'yan matan ma yanzu 'yan 17 zuwa 25 su suka fi yawa.
Su suka fi yawa.
Gaskiya an kika duba.
Sannan ba mazan aure.
To wai mazan da nake gani su ba za su yi auren ba ne? Ga sanan maza ba ga kuna muna gani a titi kuna tafiya ba, kuna zuwa aiki, kuna kasuwanci.
Ai ambassador, da za a ce kowane namiji ya ƙara mata in ɗaya gare shi ko ya ƙara uku uku, to matan ba za su ƙare ba.
Allah.
Allah.
La ilaha.
Mata na nan ba za su ƙare ba. To sai dai kawai sai dai addu'a.
To Allah shi kyauta. Masu kallon mu, Wani bidiyo ne da za mu ɗan kalla yanzu, bai fi ɗan sakanni ba.
Amin ya rabbi.
Kamar da na ce ne, fahimta fuska ce. Ƙila yawanci da kuka kalla, kun kalle ta da wata fuska daban, mu kuma a nan ƙila mun kalle ta da wata fuska ce daban. To amma kuma dai menene, Rukayya mai murmushi, bari mu je, karki Ce na baki suna ko da wani ya ce wai ka iya ba mutum sunan, ka ba mutum suna, sunan ya bi shi.
Bari mu je. Haka ne kam.
Da bari ni da Rukayya mai murmushi, bari mu je mu kalli wannan tare da ku, alabashin muka dawo sai mu tattauna a kai.
Na'am.
Maza, don girman Allah ina kira gare ku, ku fito mu yi aure. Wannan rayuwar da ake yi ba aure bai yi ba fa.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana, wallahi mu muna son aure.
Dan Allah ku dube ni, ni zan kaɗa ziya ko ban yi ba, don Allah ku fito mu yi aure.
Dan Allah ku taimaka ku aure ni, kun ganni fara faran mace, alkyabban mata.
Wallahi 15,000 kawai ku kawo, mun aminta. Ba mu tsawwala ba, mun ce ku
Ni yanzu ma fa ajalan na ce, ba lakadan ba, ajalan na ce.
Masu kallo, kun dai ga wannan bidiyo na wayannan 'yan mata da suka fito kuru-kuru suna neman mazajen aure. To amma ni ambassador a nan, wai shin wannan comedy suka hada ko kuma da gaske suke mazan auren suke nema? Dan abin ya dan bani mamaki.
Wato masu magana suna cewa, ba karin magana ba ne, suna cewa idan ka ga mashayi ya je ya yi tatil, ya zo yana ta gaggaya maka magana, to dama abin a zuciyar shi yake, ba wai kirkirin shi ba. Yana neman hanyar da zai iya gaya maka magana ne. To amma ya ga yana jin kunyan ka ko yana jin nauyin ka, amma in ya je ya shawo giyarsa, To kunya zai fita.
Ya tatil. Zai ga da abin da ya ga dama.
Zai iya maka duk abin da ya ga dama. So wayannan yara da kuke gani, tsakani da Allah suna, ai ba wannan shine bidiyo na farko ba.
A ba shi bane, mun sha gani.
Akwai videos da yawa. Wayansu ma, wayansu yaran ma da na taba gani sun taso islamiyya ne dan ga littattafan su, Qur'ani da sauran littattafai a hannu.
Suka yi wannan.
Suka yi wannan video din. To wannan kin ga ba wai comedy bane. Shi yasa da ce wani zai kalle shi a matsayin comedy, amma tsakani da Allah da zaka ga wayannan yaran har a zuciyarsu suna son su yi aure su huta.
Amma gaskiya ambassador, ni a matsayina na mace, ban ce ba sun yi kuskure ba, ra'ayin su ne.
Ai, za ki ra'ayin ki.
Eh, amma ni gaskiya ba zan iya irin wannan ba. Ko shekara nawa zan kai.
Eh, to ai Ke ba za ki iya ba.
Ba zan iya ba.
Su kuma sun ga za su iya yi.
To amma a ganin ka a haka ne mijin auren zai zo musu?
Eh, zai iya zuwa.
Kamar sun tallata kansu ne.
Ai ba haramun bane a addinin su. Ba haram bane.
Ba fa gani suka yi suka ce suna so ba.
Ina fa gaya miki ba haramun bane a addini. Mace tana iya tallata kanta.
To amma yanzu ko da sun samu mijin aure, akwai kima, akwai daraja. Ka san mu mata fa an san mu da kima da daraja ne.
Wannan kuma abin da ya kamata mu duba kenan. Ya danganta ga al'adarmu da kuma irin fahimtar
Dan mu muna da kunya, amma mace ta fito kuru-kuru tana neman mijin aure, ai ina ganin abin ya dan yi wani.
Ni nakan darajta macen da za ta zo ta ce min, "Wani, ina son ka." Wallahi ina mutunta ta, ina darajta ta. Har in ina da halin auren ta, wallahi zan aure ta, Rukayya. Saboda ni ta burge ni ne.
Ta nuna ma ƙauna?
Yes, ta burge ni. Ta nuna kuma ita ba jahila ba ce. Kuma ta nuna ita ta san addini. Kuma addinin ta ne ya ce ta haka, kuma ya bata dama ta yi haka.
Yanzu kana so ka ce mun wa'annan 'yan matan dai sun yi daidai ke?
Sun yi daidai ne a guri.
A gurinka?
Yes. Shi yasa ce muke fahimta fuska ce. Ni a guri na sun yi daidai saboda mazan sun ki fitowa su yi aure. To amma now sai mu duba factors, wato dalilai da yakan sa a ki fitowa a yi auren, Rukayya. Ke mace ce. Ban sani ba ko za ki iya hararo wa'insu dalilai ko biyu ko uku wanda yakan sa har ya sa wa'annan matan suka haka. Da farko dai mazan sun ki zuwa ne su yi.
Sosai.
To now sun fito suna cewa, "Kai, ku fito ku aure mu." Ɗaya daga cikin su ta farkon wadda ta fara magana ta ce ita ma ajalan.
Ko bashi ne.
Eh.
Ta ce
Ka gani ya ka ajiye lokaci zuwa lokaci kaza za ka.
Ɗayan ma cewa ta ita ko 15,000 ma. Kaga su ma sun so kama ma mazan sadaki ko wani abu. Ba ma wai kayan auren bane da masu, su dai su auren su tafi ɗakin mijinsu.
Ga wata ta ce ita zanga zanga mai zanga Ziya.
Zankaɗa ziya fara. Eh, alkyabban mata.
Ita fara ce mai abin, ita kuma baka, ita ta ce ga ta, kin ga na suna gaya ma mutane irin halittar su, wato kila dama kana neman halittar ne, to ga ta ka samu.
Ga ta yadda maduma ne. irin wannan siffa. Gaskiya ne.
Abin da kawai rage guda ɗaya shine ba ku faɗa address ɗinku ba da kuma namban waya. Ni a guri na kun yi kuskure.
Wato dai kai na ga alama goyon bayan su kake yi.
Wallahi ina goyon bayan mace 100% da za bidiyon ta a Abin san su ba.
A to ko dai ko dai ka zaɓo ɗaya daga ciki ne. A'a, to ai su ma wanda ake yi da su ba su san su ɗin ba.
Shi ne.
Gashi kai ka gani, kila ma wani bai gani ba, sai bayan mun sa program ɗin sai gani.
Kuskuren da suka yi, da sun sa namban waya. In na ga wanda ta mun zan kira ta in ce ni kin burge ni, wallahi ina son ki.
Na'am.
Iyaka in yi bincike in ga ya tarbiyyar ta yake, Wani irin gida ta fito, kaza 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 kaza. In ya dace da gidan da manzo Allah ya ce in nemi aure, shikenan.
Bakat.
Sai in yi.
Ka ma taimaka, ka yi jihadi.
Kuma bari in gaya miki wani abu. Wallahi da a ce za a riƙa auren irin waɗannan da suke tallata kansu, da matan sun ragu.
Allah ko?
Allah kuma da tunanin ƙauyenci ne ko rashin kunya ne ko waye ko waye, da duk ya ragu.
To yanzu wai zaman gidan ne yake so ko kuma dai auren suke so ne?
Aure suke so.
Kuma ni na ga wa'annan a shekarun su dai ba za su kai 30 ba.
No, ba za su yi. In sun yi tsada 25.
Gaskiya ba za su kai ba. 25 zuwa ƙasa ba.
Bari in baki labari. Masu kallo, bari ku ji. Wa'insu yara ne su uku ko biyu, na manta. Amma dai labarin ya faru da gaske. Suka tafi makaranta A level, suka dawo. Suna dawowa, bayin gidansu ya bayin babansu ya samu matsala, sai ya shiga bayinsu. To ba su san mahaifinsu yana bayinsu ba.
Na'am.
Suna dawowa, ɗaya ta wurgar da takarda ta abin nan kawai ta kwanta irin ga ɗaki AC. ‘Ya'yan manya ne, babansu babba ne.
Na'am.
Kila ma ina faɗa in yi zai dariya ya ce sannan da kenan. Kawai su biyu ne, na tuna su biyu ne.
'Yan mata.
Eh, ya da ƙannuwa, wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Okay.
Yawwa. Kawai sai ta kwanta a gado haka irin ta, kai wance, ni gaskiya Allah ya sani ba abin da nake buƙata yanzu irin namiji. Sai ɗayan ta ce Allah ko? Sai ce wallahi kuwa. Ta ce kai ni ma fa gaskiya wallahi ni ma da dai za a yi min aure. Ni wallahi da na so.
Da ta so.
Kwarab sai a kunnen baban.
Tunda yana ciki.
Yana cikin bayan su ba sani ba.
Na'am.
Can da ya gama biyan bukatun sai suka ji an yi flush, sai suka kalli juna suka ce to waye kuma ya shigo mana bayi? Sai suka ga babansu ya fito.
To.
Sai suka sunkuyar da kai.
Eh.
Baba ina wuni, lafiya lau. Sai ya wuce. To ina tabbatar miki a satin aka yi musu aure.
A to.
Domin kiransu ya ce ko ku fito min da miji ko kuma ni in zaɓa muku.
Ko ya zaɓar musu.
Domin shi ne zamansa lafiya.
Shi ne zamansa lafiya.
Kuma Allah yana son shi da rahama ne har ya sa ya ji wannan magana.
Har ya bayyana masa. Maybe sun daɗe ma suna wannan labarin tsakaninsu.
Madalla. To abin da yasa na kawo wannan labarin, iyayen waɗannan yara ko kuma ƴan uwansu, in har suka kalli wannan bidiyo ba su yi komai akan wannan yara ba, to gaskiya sun cutar da su.
Domin sun nuna fa aure suke so.
Domin komi na iya faruwa.
Gaskiya.
Ok, yi magana ne.
Wato akwai wasu su ma dai masu kuɗin ne dai. Sun ina jin sun yi karatu. Sun riƙa sun riƙe. Akwai kyau.
Mata ke.
Mata akwai kyau, akwai ilimin, ga kuma dukiya. To amma wancan in gaya maka, baban yaran shi ya fito yana ce yana irin abokai haka ko za don ayanhu sun kai su huɗu.
Mahaifinsu. Ka ya burge ni.
Dukansu 'yan mata.
Gaskiya ya burge.
Saboda ba mai ƙasa da shekara 20 a cikinsu.
Gaskiya ni ya burge ni.
Ya ce da Allah ko a cikin abokan shi ko a cikin dangi shi dai yana neman mai auren 'ya'yan nan.
Eh. Sosai. Wallahi ya burge ni.
Saboda ba su da samari. Wallahi ka gaskiya kyawawa fa ga ilimi, amma wallahi samarin da za su fito su aure su wallahi babu.
Ai ina gaya miki ya burge ni. Ni da ma na san inda za shi ai da na leƙa.
To ƙarshe amma da abin da aka yi kenan.
Eh.
Ya ba abokansa biyu, sai kuma a cikin dangi aka samu guda biyu.
Kin gani? To idan suna da amana kuma sun san mutunci, ba za su wulaƙanta da yaran nan ba.
Duk ya aurar da su. Tabbas.
Gaskiya ba za su wulaƙanta da yaran nan ba.
Dan a ciki ma biyun ba su da ƙarfi, wanda ba na cikin dangi ba, na waje.
Eh.
Baban ya bani masa aiki da location da za su zauna, gidan da za su zauna kenan.
Ka gani? Shikenan.
Shi kenan fakat.
To kaga in kai ɗan mutunci ne, Allah sa kuma ya yi bincike domin ai duk rashin domin duk rashin samun samari ga 'ya'yanka, kar ido ya rufe, don wannan abu ne da yake ya kamata iyayen mu sani.
Sai ka riƙe amana. A yayi bincike. Gaskiya.
Duk yanda aka yi yarinyanka ba ta samu abu ba, to kar idon ka ya rufe gurin neman masu maza na gari.
Kuma matsalar da abin da ake samun matsala kenan yanzu, zaka ga iyaye kawai ki fito da miji, su ba ruwansu, kin ji samu mijin ko?
Yauwa.
To kawai je ki auren.
Akwai wani abu ya faru a nan wata jiha ne na a cikin arewacin Najeriya. Ba zan kira suna ba ko sunan jiha, amma dai wanda abin ya faru sun sani.
Na'am.
Shi yaron asalin shi yana plumbing ne. Ana ce musu plumber ko?
Na'am.
Yauwa. Plumber a rubuce, amma a wajen faɗa plumber da turanci. So what happened, me ya faru? Sai ya je ya nemi 'yar gidan manya. Mu a nan a zamanance ko an ka ce manya ana nufin masu kuɗi.
Masu kuɗi. Eh.
Shikenan. A'a, me zai faru? Aka yaro ana cewa ka ji karambani. Yana ta maganganu, ai ya je ya kai kanshi inda waye waye muka.
Kuɗi ya kai shi.
Yauwa, shikenan. Mahaifin yarinya ya gayyato yaro, ya zo ya mishi tambayoyi, ya gamsu cewa eh ɗan ƙwarai ne, ɗan arziki ne.
Na'am.
Shikenan aka zo aka yi duk abin da za a yi.
Uban yaron ya ɗauki dukiya mai yawa, tunda ai yanzu tunda ya auri 'yar shi, shi ma ɗansa ne.
Ɗansa ne ƙwarai.
Abin da ya kamata dama ya zama kenan.
Na'am.
Kai kuma a matsayinka ka ɗauke shi a matsayin uba, mahaifi misali.
Uba, ƙwarai.
Now aka zo aka yi komi da komi, aka yi aure. Ba a daɗe ba yarinya ta samu albarka, aka haihu.
Na'am.
Kuɗi yaro Allah yana ta abin nan ɗin shi. Shikenan ya zo ya wani gini na garari.
Shi mijin ke?
Eh. Yarinya tana tunani ai za su tare, kafin ka ce me kawai sai ta ji labari ne ma ai Ya ma yi aure.
zai yi aure. Ah.
Ba wai zai yi ba ne, sai ta ji labari ya yi aure, sai ya tare da amaryan a can. Ba sati ɗaya ake yi ba an ka auri budurwa?
Eh, sati ɗaya.
To wajen wata ɗaya ba ta ga miji ba. Ta gaya ma iyayenta, suka ce to kin san gigi na matasa aka yi abin da dan ba su lokaci ne.
Amarci.
Wata 6 Bai dawo ba.
Bai dawo ba.
A'a.
Kuma ba a kiran su a baya.
In ta kira ma sai ya ce me kawai, sai ya kashe waya.
Ikon Allah.
Kenan.
Dan halas.
Babban dan halas.
Tabbas.
Mahaifin yarinya dai aka ga dai abin ya kai akwai wulakanci, akwai cin mutunci, akwai akwai akwai. Aka zo aka raba aure. Yarinya ta zauna a nan gidan, dama tana dan aikinta.
Na oho.
Shikenan. Kin san shi Allah Allah ne.
Na'am.
Kuma Allah maji roƙon bawa.
Bawa.
Shikenan ba a je ko ina ba, Rukayya mai murmushi. Kawai kafin ki ce meye, arziki sai ya fara. Yau wannan asara can, gobe asara can, gobe asara can.
Na gobe da.
Ya kai wannan gida ma da wannan mutumin yake ciki sai da ya sayar da gidan.
Yake Allah ya kama shi.
Ba tukuna dai, duk gidajen da yake da shi haka ya dinga sayarwa da kaddarorin shi da motoci, sai a ce mota kaza ta kama wuta ta fada a can, komi nashi. In ga miki har ya koma yana neman haya.
To.
Kuɗin haya ma ya zo gagare shi.
Ya gagara.
Yarinya kuma ta ce ita sam dama ita dukiya ta aure.
Dama dukiya ta aure. Dama bai yi auren dan Allah ba.
Yarinya kuma can Allah ya ƙara mata hibba, ya ƙara mata ɗaukaka wurin aikinta, aka promote ɗinta saboda gaskiya da riƙon amma saboda yar babban gida ce, gidan mutunci.
Gaskiya.
Mutane kowa zuwa yake yana neman aurenta saboda an ga asset ce. Dan ai mace mai tarbiyya asset ce.
Sosai.
Eh, mai asset da Hausa ne? Kamar kina da sarƙa A'a, kamar kina da sarƙa ki ajiye ki ce ko da wani abu ya faru za ki iya ɗauka ki sayar.
Riba, ko zan ce.
Me da Hausa kuke ce mishi? Oho, masu kallon yi bayani da yawa.
Ya zan ce?
Maryam ba mu sani.
Kadara ne kuma.
Kadara, yawa, da na ga tana ta wannan dariya ne mun kasa gane abin da kadara.
Kadara.
Yawa, sannu ya mura.
Alhamdulillah.
Allah sauke.
Amin.
Shikenan, dan ai mace mai tarbiyya kadara ce.
Na'am.
Yawa. Gaya miki yariya ne ta abin nan. Sai kai Allah Allah Allah. Allah Allah ne fa.
Sosai.
Ba a wasa da Allah. Mutane ba su san Allah ba ne.
Sosai.
In gaya miki sai a ofis ɗin su pipe ɗin bayinta na ofis ya ɗan samu matsala, sai aka kira plumber Gyara.
Ya zo ya gyara. Sai ta ga tsohon miji.
Ya zo, ai bai bata ma san shi ba ne.
A'a.
Sai da ya gama gyara ya faɗi kuɗin, shi ba bai san Eh.
ita ba ne. Shi ya lalace, ita ta ƙara
ya ne. Sai aka ce madam, aka za a ce hajiya ya gama gyara kaza ne, sai ce kaza eh kaza eh, sai ta ga ita ai ya ma dan mata Sauƙi haka.
Sauƙi.
Sai ta ce a kira shi ya zo, irin ta mai isa ne daga zuciyarta haka ne. Shi da ta zo irin daren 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 irin na yan fim ba.
Eh.
A'a. Sai haka ita ma ta haka, sai ta yi murmushi.
Ai kuwa.
Sai bata ce komai ba, sai ta ɗauki 500,000.
Ta bashi?
Eh, ta bashi.
A'a.
Sai ya tsaya.
A wannan ma akwai zuciya alkai.
Sai kuka. Sai kuka, sai kuka. Shi manaja bai san menene ba.
Eh.
Ya gari ya bashi kuɗi, yana ta wanki dan me yasa za ta ba plumber dubu biyar.
Zai tunanin kuma mutu a cikin murna ne.
Kuma da na ban sani ba, amma tunani na da ake ba mu labarin, domin wanda abubuwan suka faru a garin su ne ya san yake ba da wannan labarin. So ni da tunanin iya ba ta bashi irin ko 5,000 ba haka, ko 10, amma maybe da ta gan shi kuma ta ga yanayin a jikace yake, dan mutum na wahala, ke ma kin sani.
Na'am, Allah sarki. Gaskiya sosai.
Duk ƙasusuwa sun fito. Ta ɗauki wannan kuɗi ta bashi.
Tab dijan.
Shikenan sai manaja ya ce to malam ka zo mu je tun da kana ta kuka hajiya mun gode ai duk ba a san menene ba a fita.
Ba ko.
To daga baya dai shine ya zo yana ta roƙo. Tambayar da zan miki a nan da masu kallo shine idan ke ce zaki tunda ba ta yi aure ba ai ga manema suna da fitowa.
Eh. Ga kuma 'ya suna da ita kuɗa ne.
Idan ke ce- Suna ɗiya guda ɗaya mace ce. Idan ke ce zaki yadda a dawo da auren?
Masu kallo, idan ku ne za ku yarda a dawo da auren? Amma ki fara ba mu ansa a nan.
To dai masu kallo, kafin na ba da ansa dai suna ɗan yi nazari.
Yi. Ok, to yi mana nazarin a nan kuma ki ba mu ansa a nan. Yi.
Eh to.
Yauwa.
Kai. Kai, amma fa ya wulaƙanta ta fa.
A don wulaƙanci ya yi mata. Na inna na ama kam.
Amma I'm sure I am in na ƙara komawa irin haka ba zai ƙara faruwa ba, ka san ba namiji. Kai. To in ma zan koma dai. To sai na gasa shi.
Wani irin
Sai na bashi wahala.
Wani irin gashi zaki yi?
Kuma zan zai ci tabarrakin dai ɗan da na haifa ne ko ɗan.
Ok, yanzu dai kun ga mata ko taushin zuciya, yanzu dai ta ba mu amsa za ta da.
In ma zan yadda kenan saboda dai albarkacin.
To ga wata can ta ce ita Allah Shi kaɗai ne ɗa namiji.
Allahn bara. Ta gama auren sa.
Wallahi ta gama auren sa ba. To amma ai ana son mai yafiya.
Gaskiya ne.
Eh eh.
Ana son mai yafiya, amma dai gaskiya abin da ya
Wato a yafi dai ba zai dawo ba, amma dan yafi ko.
To ya
Amma ki duba fa Ruka, ya fa duk kuɗi 500,000 fa.
Ta ɗauka ta bashi. To ai alamu kenan sun nuna cewa baby za ta iya haƙura. Tunda in wata ne wallahi ko iya abin da ya tambaya iya abin da ba ta bashi.
To amma dai abin da ya faru dai bata dawo da shi.
Bata dawo da shi.
Su yan jiha ai sun san kamar da nace ne ya faru ne a nan wata jiha nan arewacin Najeriya, wanda yan uwan da abun in Allah ya sa sun kalla za su tuna. In na ce an dawo da shi na yi ƙarya. Gaskiya magana bata dawo da shi ba. Allah ya bata wanda ya fi shi. Amma kuma menene, shi Allah na son shi da rahama ne. Shi yasa ya yi mishi wannan karatun.
Tabbas. Dan karatu ne mai girma.
Yawwa, tun daga shaye ta roƙonta ta yafe mishi waye waye, kuma an ce ta yafe mishi a wannan gurin. To kaga amma ya je ya shi.
Kuma ita matan ma silan arzikin shi ne to ai. Tunda da farko ita ce silan arzikin shi, ga na biyu ma ta ƙara mashi dukiyar da zai je ko jari ne ya ja.
To.
Kaga anan sai ya je ya makan shi karatun ta natsu kenan. To ko da gaba.
To almuhim dai bari mu koma gurin wayancan mata da muka gani.
Na'am.
Amma su kallo, yes, kamar yadda muka yi magana ne a farkon gabatar da shirin, wayansu za su ɗauka cewa wannan sun yi rashin kunya, amma ni ina nan akan bakana, gaskiya magana ba rashin kunya ba ne ni a nawa ra'ayin. An san ya mace musulma 'yar arewa akwai Kunya da wani.
Kunya.
To amma sai mu duba musulunci, shin abin da suka yi a musulunci ya yake? Na sha ji malamai suna cewa uba yana da dama Ya tashi ya tallata 'ya'yan shi.
Ya zaɓa.
Haka ma mace tana da dama ta tallata kanta, kamar yadda ya faru da Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita ta tallata kanta a gurin shi, shi kuma ya ga yana so kuma ya aure ta.
Kuma ya aure ta.
To kin ga ashe wannan abin ya samu usuli kenan.
Ƙwarai da gaske.
Can babu social media, lokacin bai riga ya zo ba. Kin gane? So kullum sai mu duba abu yadda zamani ya kawo abu. Inda a ce har yanzu babu social media, babu, akwai hanyoyin da mace za ta iya zuwa ta tallata kanta wurin miji. Wani murmushi, wani yawan kwalliya da kyautatawa. Duka hanya ce ta nuna wani fa ina son ka.
Sosai.
Ka lura da abin da nake Kuma namiji in ba mu mu ba ne, wato mumu, ai ya kamata ya gane.
Da yanayin kulawa.
Duk da Hausawa sun ce wai yawan gaisuwa ba soyayya ba ne ko? Amma dai akwai dai alamun dai wani abu akai. To amma saboda haka ne rukai gaskiyar magana wayannan 'yan mata tsakani da Allah sun burge ni.
Eh to ni ma dai ba su burge ni ba ne, amma ai na gaya maka to me kuma ni da Anti Bani dai ba za mu iya wannan abun ba. Magana ta gaskiya.
Ba za ku iya da ke da Maryam ba za ku social media ba ku gaya mutane.
A, ba za mu iya ba. A'a, ina.
To
Ai bai fa duk inda za ka yi bai fa a ce ka zauna kai da Ubangiji ka kai ta kuka kana gaya mishi ba, domin shine mai ji kuma shine mai gani.
Wannan ma
Ka zauna kai ta addu'a, amma wai ban ga dalilin da zan bayyana kaina sai ina da mijin aure ba.
Amma ina zuwa, me yasa ba za ki zauna ba ki ta gaya ma Allah, Allah yana jin yunwa ka bani abinci, Allah yana jin yunwa ka bani abinci, Kar ki fita ki nema.
A'a. To ai ni ma na san abincin ba zai samu ba, amma wannan ai addu'a ce domin wani miji ne, ai miji Allah ke sa soyayya a zakatan mutane ko, kuma tun kafin in zo duniya ma Allah ya riga tsara mijin da zan aura. To ko mun lokaci zai zo.
Eh to shi ma tun kafin ki zo duniya Allah ya riga ya tsara abincin da zaki ci. Zauna kawai kada abincin ya zo.
Kashi ai abinci daban, miji daban. Shi sa na gaya maka na ce yanzu ina neman, yanzu in kana da buƙata a gurin Ubangiji ya kake yi? Zaka hana idan ka bacci, ka tashi kai ta kuka kana gaya ma abu, domin ka san shine mai yi kuma shine zai maka ko? To ai shine ce shi ma ko mijin ne ma zan iya za ta addu'a.
Eh, amma it depends on abubuwan. Amma misali yanzu sai na ce Allah ka san halin da nake ciki, ba ni da kuɗi, Allah ka taimake ni, Allah ka azurta ni, Allah ka yi kaza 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 kaza. Kawai shikenan masu kallo duk wanda ya wannan addu'a sai ya koma ya kwanta a gida. A'a, ai fita za ka yi tunda ka gaya ma Allah. To now fita za ka yi kuma ka je ka dace da roƙon da kai ma Allah.
Eh, tabbas haka ne.
To yanzu kika sani irin hawayen da suka yi suka gaya ma Allah. To yanzu nan sun fito kuma suna gaya ma mutane ne sun roƙi Allah. Kuma ba mamaki hanyar roƙon, hanyar amsan addu'an su kenan da Allah ya abin nan.
Su fito su bayyana kansu a duniya.
Of course, bayyana kansu.
To, ambassador dai kaka dinga kar ka ja ra'ayin mata fa a dinga fitowa duniya.
A'a, ni wallahi ke Ni mata wallahi ina tare da ku. So masu kallo, muna goyon bayan mace. Ni dai kai Salisu Umar Salinga ina goyon bayan duk yarinyar da ta ga Wallahi ta fito social media.
Tana neman miji. Ta zo duniya.
Ne ta ba da mata number wayarta.
Allahu akbar.
Ko budurwa ne, ko bazaura ce, ko menene, wallahi ina goyon baya.
To
Ni ban ga wani aibu ba wallahi.
To mata, kun dai ji ambassador na goyon bayan ku.
Yawwa. A ina goyon baya.
In kun rasa mazajen aure, ku fito ku yaɗa kanku a duniya ku neman mijin aure.
Yawwa, ku gaya ma Allah, sannan ko ku ce to Allah zan shiga media in bayyana kaina. Allah ka haɗa ni da miji na gari. Shikenan. Wallahi wani na zaune
Wato kenan addu'an bata gamsar da sai ka fito.
Ok, duk shi faɗin da muke baki gane ba.
Ambassador, ban ga maka wani abu. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Ni ba labari aka bani ba, wata yarinya ce a Tudun Wada. Duk sa'aninta sun yi aure, wasu ma sun haihu da yawa ma, amma ita Allah bai bata mijin aure ba. Wallahi kuma kaka ɗauka wai mummuna ce da kinta da komai. Kawai wata rana da yake Allah ya kaddara lokacin auren ya zo, kawai ta fito daga gida haka, ta ce ka irin ta gaji da zama haka dai, ta ce bari ta ce gidan ƙawarta haka ta ɗan rage zama. Tana fitowa kawai sai ga irin kwamandoji haka sun zo wucewa. Ita kuma har ga Allah ta fita ne zabun ta je ko gidan ƙawarta su ɗan yi fira kawai. Aiko da ikon Allah sai ta fito bakin titi, sai ɗaya daga cikin wannan abin nan kawai sai ya ganta. Ya ji duk duniya ba wanda yake so in ba ita ba.
Ikon Allah.
Kuma wallahi ina jin a bikin nan ko har plasma aka dinga rabawa. Kuma ƴar talakawa ce fitik.
Allah. To kin gani.
Ka ga rabo na Allah.
To kin gani.
To amma ai haka ne za su yi haƙuri har Allah ya kawo musu mijin aure ba.
Yanzu dai Ta ce muku kar ku fito social media
A gaskiya ni ba na ba da goyon baya a fito a tallata kai.
Shikenan,
Ai wannan ba mutuncin mu ba ne, ba kiman mu ba ne, ba darajar mu ba ne.
Amma tambayar da muke, ya haramta addinin ki?
Bai haramta ba.
Wannan abin da girma Allah ya halatta, ya haramta, malamai
To ina kunyan mu, ina tarbiyyar mu yake da za mu fito duru ba? Ambassador, wannan fa abin dubawa ne fa.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na ainihin manuniya, kuma mun nuna muku irin halin da mata suke ciki akan neman mazajen aure. Duk da mun kare akan shirin Rukayya ba ta da ra'ayin mata su fito social media, amma ni Salisu Umar na da ra'ayi. Amma kuma mun yi tambaya yaya fuskan yake a addinance. Allahu masani, malamai sa yi mana bayani. A madadin wanda suka sada mu da kuma Maryam Umar ta riƙe mana kyamara, Salisu Umar Salinga da muka gabatar tare da ke cewa.
Rukayya Mas'ud